Ko so ake an yi laihi, to an riga an yi, bayar za a to a tuba. Wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha. In ayi mummunan magana ko mummunan aiki ko laihi, ayi kyakkyawa sai a goge shi. Amma da gangan na sani sai in na istighfari kuma in bata istighfarin, haka bai yi ba. Su ne ta'ibat. Abidatin kuma masu azumi aka ce anan, saboda wannan ayyukan da aka zano duka ibada ne. Sai aka ce nan abidat, masu azumi. Sai ka samu wata mai yawan azumi, ta ma mijin azumi. Wani mijin in shekara ta kare har ta kewaye ba zai ba. Wani akwai uzuri, wani kuma babu uzuri. Wata kuma sai ka samu wannan azumin da ake Litinin, Alhamis, azumin Annabi Dawuda, yayi yau ya sha gobe, kullum tana yi. Kaga ana laihuka kusa kuri, ana ibada, sai Allah ya taimaka sai a samu aikin alkhairin yayi yawa. Amma a ce kullum laihi ake, amma kuma ba a wani aikin lafila, ba a wata ibada, ba a sadaka, ba a komi, kaga laihin zai yawa. Za ka dage da ayyuka na nafila na ibada, sadakoki ne, ko da a dafa abinci a bada ne, ko wata gumba, ko duk abin da aka ce sadaka, inda za a kyautata wani amsa ya ji daɗi, sadaka ce. Kuɗi ne, tufafi ne, ba sai azumi ba, kowane lokaci. Saboda ɓangare guda laihuka ake, ɓangare guda kuma to a dinga ayyukan alkhairi sai su rinjaye su. Amma kana zuba sharri kuma tan alkhairin ka ba ka zuba komai, matsala.